Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa. Ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagi yana nan, former chief medical director na Federal Teaching Hospital a nan Tenuwa biyu, kuma former chairman na NITDA board. Lokacin da aka fara ƙoƙarin a shiga siyasa, marigayi Muhammadu Buhari shiga siyasa, muna cikin jama'ar da muka tashi tun daga Gombe muka je har gidansa muka roƙe shi shiga siyasa. Wannan 2001, ka tuna haka, doctor? Da motarsa muka biya tun daga Gombe muka je. Yau shekara nawa? 25. Ran da muka je na farko ce, "Da Allah ku fita ku ban waje, ba zan yi ba." Muna dai matsa masa, ana jansa, ana ta addu'a, yana har Allah ya kaddara ya zo ya kara. So haka a 2001 mun fita daga Gombe mun tafi har Kaduna yin meeting na siyasa. Kuma tun a lokacin yanzu a yi meeting da ya shafi siyasa ana yi da ni. Na biyu, abin da zan kuma ƙara ƙarawa, ita jam'iyya ta APC mu 'ya'yanta ne, sannan kuma mu iyaye ne wata wani ɓangare. So ai mutum baya gudan abin da yake uba gare shi kuma ɗa gare shi, sai dai in an zalunce shi, kuma ni ba a zalunce ni ba. Ba wanda ya zalunce ni a APC. Zan ƙara ba da misali wanda wasu al'amura ba dole sai na faɗa ba, amma kun tilasta in faɗa, amma wasu abubuwa ban taɓa faɗan su a public ba. Yin merger na CPC da ACN, a haɗa merger a yi ta don a samu APC, meeting da aka yi na farko ina ciki. An yi meeting din ne a gidan late Emir of Borgu, wanda shugaban kasa His Excellency Bola Ahmed Tinubu GCFR ai shine me jagaba. To a gidan sarkin Bargo aka yi na cikin jihar Kaduna, a gidansa. Ina cikin meeting din. President ya zo shi da Baba Akande a lokacin, da Rauf Aregbesola da Kayode Fayemi, wanda duka su suka zo da su. Mu muka zo muka zauna da late Emir of Borgu da marigayi Dr. Dotti Ahmad, sannan kuma da Barista Nafi'u Baba Ahmad, sannan akwai sanata ɗaya daga Bauchi, Sanata Shehu Buba, yana cikin meeting din kuma yana raye, za ku iya tambayan sa ya kara muku bayani. Wannan shine 2010 meeting na farko na ayi merger tsakanin CPC da ACN. Ni na yi coordinator zaman ma a wurin, ba wai wani ne yake gaya mun ba, ni na yi coordinator zama. Sannan kuma meeting da aka yi bayan wannan na 2011, shi ma mun je da Dr. Yagi. Mu fita daga garin Gombe ko ya tafi Bauchi ya ɗauken wani lokaci da su Barista Ibrahim Attahir, wani lokaci har da su Malam Muhammad Bello da makamantansu. Ina da yaƙinin daga Gombe zuwa can mun je kai sau 10, banda tafiya da na yi daga Bauchi wanda sun mafi haka yi wa ina lecturing a jami'a. So da haka, ala ayyi halin, ba wai abu ne da ake ganin yau za a shiga ba. Shi yasa da yawa da aka ɗauko ni aka ce na zama DG, sai aka ce ta ina ya fito? Ai mun daɗe a cikin farin kaya muka saka. Waɗanda suka ɗauko mu sun san me muka yi aiki. Wanda bai sani ba ne sai ya ɗauka wai ba a yi da mu ba. Gaba na gaba akan yayanmu kuma shugabanmu Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe kuma ɗan majin Gombe, sannan kuma ainihin ɗan amanan daular Usmaniya, in addition to sarautu da dama a nan wurin. Allah ya sani siyasar sa da ni aka yi 2019. Shi gwamna shaida ne. Sau da dama ina DG ne da mukan zauna da shi mu yi meeting ya za a ci zaɓe, shi ya sani. Kuma zaɓensa da aka yi tun a 2019, ai ba lokaci tare mu muke wuni tun da aka fara zaɓen har kammala. Ni ba bako ba ne. A lokacin har na yi fushi da wani babban jami'in tsaro a Gombe, na ce ya za a yi ya bari za a juya mana zaɓe? Na kira IG, na ce ba mu yadda a juya zaɓe ba. Ya kira ni, na ce ba zan ɗauki wayar ba har sai bayan an ci zaɓe. Yayan mu His Excellency Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, Allah ya kara masa albarka, ya ce, "Malam, gashi ya kira, tunda an yi anan su mun ci zaɓe, kai haƙuri kai magana." Shi tukuna ne magana da shi. Bayan wannan na cire gudumawa ta kuɗi ma na bayar aka yi, amma ba zan kuɗin faɗa ba in ba dan kun tilasta ba, saboda in mun yi abu na alheri tsakaninmu da Allah ne, ba dan wani ba. Ba na yin alheri ni na faɗa, sai dai in kai ne ka je ka faɗa, amma ni in na yi, Allah ya sani, ba ɗabi'a ta mutum yi bayanin na yi ba. So da haka wannan fa tun a 2019 a kafawa, kuma duk wanda ya gani a lokacin ya san da mu aka yi. A 2023 His Excellency sanda mun kara, bayan an gama State Campaign Council, ya ɗauko list ɗin gaba ɗaya da shi da ci wasu gaba har suka ce jama'ar kasuwa za a saka a ciki. Na saka suna na, ina cikin campaign council din 2023, ba wai a gefe nake ba, kuma ba daga wata jam'iyya na salalo na shigo ba, dama a ciki nake.
Na ɗaya kenan. Na biyu, har sunan dokta na sa sunanka yana ciki. Architect Ɗahiru ne na saka sunansa a ciki, misali nake bayarwa. Akwai Barista Maimuna, tana chair na NIPOST, ne na sa sunanta.